Gaban Allah haka ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sai Allah ya ce da mala'iku ka ɗauke wa wutar farko hawiya. Wannan kalmar da ya gode mun da ita, ni na gode wa kaina da kaina da ita tun kan kirkire shi gode mun da ita. In yi je wala bali, sai Allah ce ku ɗauke motar ƙarshe jahannama, zan ji nauyi in duba diwanin sa an masa azaba ilimin wannan biyayya saboda sirrin Fatiha. Mun dace ko mu dace ba? Aka ce annabawa ba a ba su ba, amma kai farar hula ɗauka an baka. Ai ba annabi kawai ba, ibada annabi ɗaya duk ta fita muna. Amma mu al'umma annabi sai Allah ba mu wani girma da ma ba ma riƙe shi ma girman. Tun da muna riƙe shi duk wannan abu ai ba za a yi shi ba. To kaga a nan in kai Fatiha me za ka yi? Sai ɗora sura. In ka ce kul huwallahu ahad, ko sallar idi ce za ka yi, ko sallar juma'a za ka yi, hamsu salawatu za ka yi, ba wani malami ya ce kai ya kai Fatiha ka ɗora mana aya ɗaya, sai ka ce ba aya ɗaya ba takwan ne. Ne Fatiha aya bakwai na ɗora wata aya a kai, nawa kenan? Duk duniya ba malamin ce sallar ka ba ta yi, sai da ce ka ɗan takaita karatun suras. An gane yayi. Kuma wannan dama ba wani abu ba ne. Ma'azi ya ja sabon manzo Allah sallah, to a ciki akwai wani fatake, wani fatake, ka san abin da yake fataken? Raƙumansa ne bai koro bai ce, amma ba mu sallan nan haka idan sai je koro su. Sai ji kawai Ma'azi ya buɗe suratul Nisa'i, yana ta yi, yana ta yi, ya motsa fa yana hango dabbobin can fa, kuma shi zungura ma sura kawai iki tafiya yake. Allah sai ce salamu alaikum, sai tafi.
Ƙara lafiya.
Ita ya tattaro kayansa, sai da safe ake cewa in kai kana gaban Allah akan dabba karab, sai a kunnen annabi. Ka san shi ne mai gyara. Ya aka wada sai ce Ma'azu kana so ka zama fitina, duk wanda zai sallah da jama'a ya takaita musu sura. In za ka yi kai ɗaya sauke Ƙur'ani ma, amma za ka ku da yawa akwai mai buƙata a ransa, in ta tsawaita mai sai buƙatar ta mamaye tsoron Allah ɗin, kawai buƙatar zai rinka hangowa. Hankalinsa ma gaba ɗaya ba akan sallah yake ba kawai. Yanzu shi wannan mai janyo haka, ai buƙatar ce ta shigo mas ta koro dabobi, amma ƙwara su fara sallama Allah wajen tun da ya ɗora masa. Sai kuma ka ja man wani abu wanda shi wancan dabobin da zai koro bai koro su ba, kai kuma ka ja man wata sura wacce in yi wasa sai su nisa. To daga nan annabi ce ko za ka yi sallah da mata suna da yara, ka taƙaita musu kai kaɗan. In kukan ɗan ya ja hankalin sai ta zamo ma ba ta yi sallah a nutsuwa ba, nutsuwa kuma a sallah farilla ne. Inda tsoho annabi ce kalli tsohon takaita mu inda za ka tsaya ka daure, shi ba zai iya ba. An gane ai. Kaga duk annabi ya faɗo wa'annan, an gane ai. Me yasa ka ji na shigo ma da wannan? To kaga a nan dan uwa, in ka karanta qul huwallahu iya aya ɗaya ka ɗora akan Fatiha, sallah ka tayi. In kaga dama ƙarasa ta, ita kaɗai ce sura mai aya huɗu duk Qur'ani, ita kaɗai qul huwallahu aya huɗu ce, kuma take da sunan da ƙwaya ɗaya ne a Qur'ani, Allahu Samad. Duk Qur'ani kaf ba wannan sunan sai a nan aka same shi. Wannan sunan kuma da shi Allah ya ce duk wani abu da zan bai bawa da wannan sunan nake bashi. Ni ne Allahu Samad, haka Allah ya ce duk wata buƙata kaf tana gona, kuma ta cikin wannan sunan nake buga shi in ba da bukatas. Da wannan ya roƙa, da wannan bai roƙa ba, da wannan sunan ake bashi. Allah ka samu dace. Ka ji dalili. To kaga a nan idan kai Fatiha da sura mai zakai sai ruku'i. Qur'ani ya ce ai ruku'i, ya ce a ina ya faɗa? Sai Qur'ani ya ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Kuran ƙofa tare da me masu rankwafa. Kuma duk Qur'ani na rantse da Allah ba za ka inda Allah ce ka dago daga ruku'u ban kai, duk Qur'ani ba ayas ba suras. Duk Qur'ani in ka haka bayan da Allah ce dago, kawai sai ce ku tsaya haka, warka umma arraki'in iyanan. Shi yasa ka ji na gaya ma akwai abin da Allah yake bari manzan Allah ya sa baki akai. Annabi da wata sahabbai sun yi haka, ya shiga gida ta taga ba su dago ba, ya fito sai ce kai wannan ruku'in kun yi mai tsawo. Sa'adu sai aka ce har Rasulullah muna neman irfa oro wasu kuma ce ai ba za ku samu ba Qur'ani. Ni ne irfa din ku dago, an ce wace ku dago, ku ce Annabi Muhammad ne. Shi sa ka ji ya ce akwai abubuwan da sai Annabi ya sa hannu a ciki abin yake tafiya. Aka samu ruku'i aka ce farilla ne, dagowa daga ruku'u me farilla, waccan Allah ya sa, wannan manzo Allah ya sa. An gane? To idan aka dago daga ruku'u me ake buƙata?
Sujada to Allah ya ce a sujada, Qur'ani ya faɗa wata sura, a wata aya Allah sai ya ce wasu jidu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku faɗi gaban Allah abu takwas a jikinka kullum kake gaida Allah, kai bawan Allah. Shi yasa an bawan Allah ya je gaban Allah ya ajiye goshinsa a ƙasa yana subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ko subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli ko subhanaka allahumma, suna da yawa addu'o'in da ake. To duk wanda ka zo kare Allah zai kalli wannan sai ya ce duk wani hijabi tsakanina da bawa na a cire, ana cira sai ka zo ga ka ga Allahu ka. Isa annabi ce anta abdullah ka annaka fa in lam takun tarahu fa innahu, haka ake so ka shine huduri, ka halarto da Allah a zuciyarka. Su Yahudu ko Nasara ko kafirai ba sa iya huduri haka in za su ibada, sai dai su aje abin gashi suna kallo su kai ko sai aka ce kana yi halarto da ubangijinka, dama yana nan tare da kai. An gane ai. To kaji yadda ake buƙata. To kaga a nan dan uwa na ce kana sujada a gaba bakwai a jikinka, shi kadai za ka yi wannan, ko annabi ko mala'ika bare wani malami ko wani shari ko wani wali, in kai ma wannan sujada ka zama kafiri a gun Allah. To ai annabi aka yi ce ba a kowa sujada sai Allah, duk alaƙar ka da shi duk girman sa ya kai Allah ka ai bai kai ba. Kana ajiye goshinka ce ne min ɗaya, ga hanci, ga tafuka biyu, huɗu ko gwiwoyi guda biyu, can kafa biyu ba in ma baka sanci ba yayi, amma dai annabi kansa. To kaga a nan dan uwa wannan sujada Allah kawai za ka yi wa. To kuma duk Qur'ani da bayan da Allah ce in kai sujada ka dago babu annabi Muhammad sai ce ku tsaya ma ku ga yadda Allah yake so a yi sujada. Ai shi Allah sai ce wasu judu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Nan Allah ya tsaye da mu a sujada. Sai annabi ce to sujadan ma Allah ce mi to ba ku ga yadda ake so a yi sujada, ni na santa, na san Allah wanda ake sujada. Mu sanin sa muka yi, in baka buɗe magana annan ba za ka gano wani abu ba. To kaga a nan sai annabi ce in kuka yi sujada, me kun ku sujada? Yace in kun yi sujada sai ku dawo ku zauna, sai ku koma sujada ta biyu, sannan sai ku miƙe. Duk raka'a ɗaya annabi ce sujada biyu za a yi. Wannan Qur'ani kaga bai gaya ma haka ba. An gane? To kaga a nan sallolin nan, sallan nan da muka yi tun da na fara bayanin nan jona jona nake ɗauko wancan ayar a ɗauko wancan dan a tashi raka'a ɗaya a sallar. Annabi yana yi yana magana akai, yana yi yana magana akai, ba ma alwala. To a Qur'ani farillan Allah huɗu ne. Annabi ce Allah ya ce ku huɗu ga na uku na sa zama guda bakwai. Qur'ani sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ba na biyar duk Qur'ani sai annabi Muhammadu ya ce to Allah ya ce ku guda huɗu, ni kuma ga guda uku a jona su koma bakwai. Da za ka yi ganganci ka ce ai ni ba zan na annabin ba na Allah zan yi, ka san sunan aikin ka na sha faɗa zai zama wa qadimna ila ma amalu min amalin fa ja'alnakum haba'an mansura. Don ka rena wancan annabi, shi kuma wannan annabi ba a rena shi a zauna lafiya. Duk abin da za ka yi sai ka riƙe annabi zai yi. To kaga a nan dan uwana aka zo aka jona ko ɗan firamare ko ɗan islamiyya ƙarama ka ce ke farlan Allah nawa ne, ne za ta ce ma bakwai, amma ƙur'ani ne ka huɗu.
Wannan na ji kamar ya
An gane ai. To ka ji dalili shi sa. To kaga a nan yan uwa abin da ya sa domin muke wannan yan bayanin dan ka daɗa gano tafiyar manzon Allah a gun Allah. Duk abin da Allah zai yi sai ya tura annabi a ciki. In aka cire annabin to ka cire Allah. Shi sa na taɓa cewa ne wani bayani a ba ma a nan ne bayanin ba, na ce manzon Allah ya fi sallah ake ta magana. To ai haka ne ai, har nake cewa in sallah sai ka kiyinta an ku an san wani ba a sallah kuma ka mutu ai ma sallah, ka taka dokokinta, duk wani barna ma ka yi a sallah ba a yi ko ba a yi? Wani ma sai ya zagi sallah, me za ka yi masa? Wallahi na ji wanne ya zage ta kuma amma kallon sai na dariya na ce ba da hankali. To ba za ka iya ma komai ba. Shi ko annabi Muhammadu an ce man sabba Muhammadan faqatalahu, wanda ya zagi wannan abin ku kashe shi. To kaga in ka duba in ka jingina shi da ita sai ga to ai shi wani abu ne daban da Allah ya halicce shi. Shi bawan Allah ne, amma Allah fa ya tattara wani matsayi Sai tun kuɗa masa. Wannan matsayin shi ake so ka rinka kallo. Yanzu ko sa na ce hular annabi ta fi ka, in ka kallaci hular baka wanci karatun ba, sai ka kallaci mai sa hular, to ka gane karatun. Ai don na ce ta bi ka, to mai hulan na karanta na gaya ma haka, ba kawai hular kan nan faɗa ba, a'a, wanda ike sa hular shi za kula da shi, ba haka ake yi ba. To kullum abin da ake so bawan Allah, in an ce Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, to ka tsaya ka nutsu. In ka tsaya ka nutsu, to za ka gano bakin zaren. In baka nutsu ba, bakin zaren ba za ka taɓa gane shi ba. An gane? Kuma sallan nan da muke yi guda nawa ne muke yi ne? To annaba biyar aka bi aka tattara mana ita saboda kadarin girman Annabi Muhammadu. Wallahi ake ba aka ba Allah ya ba mu wannan sallar don kullum izamo ana yanta mu daga wuta Allah. Wa ya fara sallar asuba a duniya? Annabi Adam ne, raka'a biyu. Kuma biyu kawai zai tun safe zuwa dare biyu za a yi. Allah bai daka yi azur ba, bai dasi ba, la'asar bai dasi ba, magariba bai dasi ba, insha bai biyu za ka yi. Wa fara sallar azur a duniya? Shine Annabi Dawud da ɗan Aisha. Da izo ya sallah raka'a biyu zai miƙe, sai Jibril ya baki. Yace me zaka? Yace karuwa za. Yace Allah bi ce kai, in ka karo ta uku ta ɓaci ko ta huɗu, kuma sai gobe yanzu ka kuma biyu. In kai wannan ka sallama dokar da Allah ya baka kai da mutanenka. Ka ji ba biyu. Wa ya fara sallar la'asar a duniya? Ɗansa Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawuda shi ya sallar la'asar raka'a biyu zai miƙe, Jibrilu ce zauna bi, Allah ya baka doka kai da mutanenka, in ka ƙara ɗaya a kai. Yanzu ka ga misali muka sallah, zan yi raka'a huɗu sai ne bakwai, ai kaga na ƙara nawa? Sujada qabala salamu zan yi. Idan zan yi asuba ne sai ne huɗu, to ta ɓaci, kabballi ba ba za su gyara ita ba. In ka sallaci sallah ka ƙara mata sallah irin misalin sallar da kai, sallah ta ɓaci. Amma duk abin da ka taka a ciki akwai gyara, za ka iya gyarawa. An gane ai. To amma su ba za ka ce in ka ƙara ɗaya, annabi ba ake gaya ba wai farar hula ba, ba almajirin annabi ake gaya ba. Aka ce idan Annabi Suleiman ya ƙara raka'a ɗaya ko ta biyu, sallar ta ɓaci. Yaya muko duk sai aka ɗauke mana irin wannan abubuwan. Wa fara sallar magariba a duniya gaba ɗaya? Shine Annabi Yaquba ɗan Annabi Ishaq jikan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Biyu yayi zai ta uku, Jibril ce Allah ce biyu za ka yi, mutumin ma aka hana shi ta biyu, wallahi haka ya sallace ta. Allah ce in kai uku bata ba, kai da al'ummar ka biyu, kuma sai gobe yanzu ka kiyaye ka kuma yi raka'a biyu. An gane? Wa fara sallar isha a duniya? Annabi Yunus dan Mata shi ya fara sallar isha'i a duniya. Ya bi zai miƙe, Jibril ce Allah ce biyu za ka yi, in ka ƙara ko ka ninka ta, sallah ta ɓaci. Aka tattara sallolin da aka ruɓanya su aka bai Annabi Muhammad. Don me? Don bisa da muka yi sallar nan, dokokin da aka bamu na sallah da albarkar sallar da aka bamu da darajar sallar da ba a bai annabawan baya ba. Da fa ka fito daga gida haka zaka ta masallaci, sai Allah ya ce da mala'iku bi ku bi shi, afa hanku yare man laifi, da ba ku ƙara man ladansa. Haka haka zo masallaci. In ka zo masallaci ka zauna kana jiran liman ya zo, sai Allah ya ce da mala'iku ba su za ku ba, ku nemo ma gafara da afuwa har ai sallah. Sai sunan Allah ka gafarta masa dan kai izo ya zauna, Allah kai mar rahama, Allah kai mar afuwa, Allah ka yafe masa, Allah aljanna yake so, Allah ka ji ba kai baka sani ba ma. To dan Allah dan annabi, in baka riƙe hanyoyin ma'aiki ba za a tsira? Kaga ba za mu tsira ba. Shi sa wajibi ne musulmi ya kame harshensa. Abin duk da ya zo da annabi wa mata kuma rasulu fa kuzuhu wa ma nahakum anhu, shikenan ka huta. Abin da kai kuskure, ƙofa Allah buɗe take, zai gafarta ma. Ba wani mutum da yake shiga tsakanin bawa da Allah. Duk girman laifinka an ba shi ka, Allah zai iya gafarta maka. An dace ko ba a dace ba? To yasa wajibi ne ƴan uwa, wallahi mu tsaya mai nazari. Shi addinin musulunci addini ne mai sauƙi, baya tada hankali, kuma sannan baya son hauma hauma, baya son hargitsi. Ka rakito wannan ka cusa wa addini abin da babu shi. Addini ba wannan yake so ba. A addini na son ka samu hujja. In ba ka da hujja, koma can ka tsaya, mai hujja ba shi magana. Shine ka'ida ta addinin musulunci, abin da ake buƙata kenan. To kaga duk abin da za ka yi ya zama ka nemo shi daga manzon Allah ko a cikin Alƙur'ani, kaga wannan abu, to kaga ka huta. To wannan ta sa sai na ga to ba in hararo nan wajen in zo in wasu ɗan bayani. Ana zama a sallah ko ba a yi? Na ɗaya da na biyu ko?
To Allah ya faɗi maganar zama Qur'ani ya faɗa, ya ce fa iza faragata wa ila rabbika. Duk Qur'ani wannan zaka ɗauko min dalilin zama a cikin sallah, wannan kalmar da ka ji na gaya maka, kuma dama kowa ya santa. Allah ne ya ce da manzo Allah, in ka haɗa sallah zauna a nan, kai kwaɗayi zuwa ga Ubangijinka, ni ne Allah daban da babu komai ina da shi. Annaba gaya ma, a gaya wannan, an gaya man ne dan suwa? Dan mu. To ai shi ne Allah ya bashi ba. Kai kuwa kai sallah tsauna a nan da uba inda Allah yake karɓar addu'a kai tsaye kamar gurbin sallah farilla. Shi sa da kai ko da ba ana cewa limai na cewa salati goma ga annabi, to aje ma kar ka bi shi yi takan. Ai ka bi shi din ba wajibi ba ne, an gane, amma dai kai ka bi umarnin annabin kai. Shikenan ka huta, kai iya gwargwadon ikon ka. In aka yi sallah masallacin Annabi ta asuba, in ya idar sai ya juyo ya ce da sabai sannunku duk a gaida, sai ce akwai wanda yake da mara lafiya mu je a duba shi? In an ce a'a, sai ce a cikin ku akwai wanda aka yi mutuwa mu je jana'iza? In an ce a'a, sai ce to kowa in roki Allah abin da ya dame shi kawai. Sai ya juya haka, sai wajen 10 na safe annabi na kallon alƙibla, kowa sai ya dukufa, kowa yake. To haka ake yi. To idan malamai zamani za wa iza tagayyara zamanu wa nasu tagayyaru, in zamani i canja mutanen zamanin sai sun canja, kuma dole a canja. In ba a canja ba wannan abun zai yi ko a ibadar yanzu ibadar ba mu canja ta ba, duk ba ibadar da muke yanzu a cancanta take. In ka ɗauko asalin yanda annabi ya faɗa da yanda sahabbai suka yi, za ga muna da bambance-bambancen abubuwa da yawa wanda wani annabin ya yi ba ma yi, wani manzan Allah ɗin bai ba muna yi, kuma duk ciki ba kuskure. Dama zamani ne, idan ya zo za ka iya misali yanzu ga yalla bai kalli kayan da ya sa. To annabi bai sa ta ba, irin kayan 'yan aljanna ne, annabi ya magana irinsu, sai ka ce kai isa cutarsa za ka yi. To Allah ba zai kisawa, ai ba a ce kai asa ba, misali nake ai in ka fito ka ce annabi sai ruwan sai ce da Allah baka fahimci ma abun ba, ba abun da ka fahimta akai. Annabi ya ce al'ummarsa an ba su kaya irin na 'yan aljanna tun a nan duniya za sa, kuma gashi ana sawa. Ka gani? To akwai abubuwan da dama dan wai annabi bai ba kai ka zo ka yi, to ba na barna ba ne, na barna shi ake jan burki a kansa. Amma idan na rayuwa ne haka, misali annabi ya hau jaki ko bai hau jaki ba, ya hau raƙumi ko bai hau ba, ya hau wannan alfadara ko bai hau ba, ya hau doki ko bai hau ba. Yanzu ba me muke hawa ba, wani babba da zaka gan shi akan jaki, ba haka ba ne ko? To zamanin ne ya canja, dole a ajiye su a na zamani. Yanzu kana so ka je Lagos, jaki zaka ɗauka ka tawa kansa, kai da jakin kura ta cinye ku. Allah to kaga dole to kai wallahi ban ya gani. To dole sai ka hau jirgi na ƙasa ko na sama ko na ruwa ko ka hau mota ta kai ka. Kuma wata rahama ce da albarka ma kai aka saka muku, wanda suke muku wannan ba musulmai ba ne, amma mu'ujiza ce ta shafe su ta manzo Allah. Wani kuwa kuma sai nan gaba ma duk wannan abun da ake sai nan gaba za su yi abun da wallahi sai kanka ya tsawa. Ai da an ce za su yi wasu abubuwa ma sai a rinka mamaki. To yanzu kalli ba a iya yanzu ma kawai ka kalli duniya yanzu Najeriya akwai miske na ƙasa irin ta, ka ce babu. Su wa'ancan ba kuɗi ne dukiya ba, su abunsu me kake da shi duniya za ta ji tsoronka. In ba ka da wannan almajiri ne, koma ba kai kallo, ba ka da abun da za ka cilla ya wargaza ƙasa gaba ɗaya, koma baya almajiri ne kai. So abun duk kuɗin ka ba ka da kuɗi, dan ka ce za ka mallaki wancan sai ka talauce baka mallake shi ba. To ka gani, ka kai musulmi an ƙyale kai iya abubuwan ka na addini, ku haɗa kai ku zama uwa ɗaya uba ɗaya, haka Allah ya ce. Duk wani bambance bambance na aƙida na ra'ayi kowa idan nasa aransa ije, amma addini a zo a haɗa yi. Soke-soke babu, zage-zage babu, kalmomi marasa kyau babu, haka Allah yake buƙatar mu. To amma ga da yake addini ya zama ra'ayi ya koma human right, sai abin da kaga dama za ka yi ana kallon ka kuma. Ka gani? To akwai abin da babu kyau in an ce za a yi shi. Yanzu misali na faɗa in jaddada wata rana, ba ma sallar tahajjudi ba albarka ba ce, ba rahama ba ce, manzan Allah bai taɓa yi ba. Duk malamin da ya ce mai wallahi ƙarya yake.
Bai taɓa tara sabai ya ce ku zo tsakar dare. Shi Allah ya ce ka yi ƙoƙarin ijtihadi na nafila cikin dare. Yanzu ba a yi? Ka je ka ga masallatai za a sa matashin yaro ina rero alƙur'ani, ana amin, rahama tana sauka ta Allah. Ai ba za ka kalli wannan lokaci ai bid'a ne haram, a'a, in kai haka baka fahimci karatu ba. An gane, ai akwai abin da annabi ba yin sa kuma shine albarkar wannan al'ummar. Allah ya haskaka mata wannan abun. Ba tafsiri ake yi wannan ba? Annabi ya taɓa duba takarda ba tun da ike bai taɓa yi ba. Duk wanne baka labarin annabi ba takarda ya karanta bismillah ka ce ƙarya yake nuna ma littafin, bai taɓa yi ba. Ba ma tafsiri da alƙur'ani to an ce kai annabi bai da shi ba, ya ce kai me zaka ce? Babu. Da kai ke ja da kai ke fassara, bai da sakataren da zai ce wane jamun baki, babu. Bakin yana kansa, fassara tana kansa, haka manzo Allah yake yi. Baya huɗu ba, bai taɓa riƙe takarda ya karanta ta ko bai taɓa yi ba. Yanzu ba a yi, sai ka zo ka ce da malamin ya je ya gama rubuto abinsa ya zo yana karanta, ka ce wa bid'a ce wannan abin mai kyau. In ma ka ce kaza ne to kai ma adalci. Ta ɗauro ba ta haddata a kansa ba, ko ba sunna ce riƙe ta ɗin ba, a ƙirƙiro ta aka a wasu karnuka na baya, ba sai na faɗi karnin ba kan su lokaci. Amma gashi ana yi ko ba a yi? To kuma yanzu gashi in aka tashi duk akwai abubuwan da ake sallar tarawih nan ba muna yi ba. So ɗaya annabi taɓa yi, ta biyu aka cika tab masallaci tun daga masallaci haraba ko ina da ile ko ta tagaye haka sai koma gida. Ba a yi sallar ba, sai washe gari an zo za a yi sallah asuba an yi, sai ce ku yi haƙuri jiya ban fito ba, ina tsoron ka Allah ya wajabta muku tarawihin nan. Har ya bar duniya ba a yi ta ba. Abubakar Siddiqu bai yi ta ba, sai da aka zo kan Umar. Wannan hadisin Muwaɗɗa Maliku ne. Umar ƙarara ice madalla da bid'a da zan fara yanzu, wallahi ka je ka duba gobe haka ya faɗa. Umar ɗan Khattab. Kuma annabi ya nuna su kula fa'ur rashidina ne. Wa'annan an ce ku riƙe su hannu biyu, abin da annabi faɗa bayan sun faɗa ku ɗauka shi ya faɗa. Kaga abin da ya ce ku zo mu farar da wata bid'a mai kyau. Aka ce Umar ya ce eh mai kyau ce. Kamar yaya? Yace mu gabatar da wani mana sallah. Aka ce Umar manzo Allah sai ce ai ya ce yana tsoron ka wajauta mu ko yanzu ba annabi da za a turo a ce ga wahayi ayi kaza, babu. Shine hujjarsa. Kuma aka zo ana yanzu ina ne baya duniya zaka hana ayi? Ba albarka ba ce? Raka 20 sallama 10 ake yi. Wannan da za a tsaya gaban Allah a gama ana rabbana atina, ba daɗi ko da daɗi? Allah ba zai kalle ku ba. To abin da ake so kullum musulmi idan da fahimtar tafiyar addini, ka idukunkune abin ya zauna buɗe tak, iki gaba iki baya, ba a buƙatar wannan. Ba dan ko dan ka ciskuna wancan ko wancan, shi kuma addini ba haka yake so ba. Allah ka samu dace. To ƴan uwa, kamar inda na faɗa, shi annabi Muhammadu ga tsawo ga faɗi ga zurfi ga daɗin faɗa. An gane? Kuma wallahi mai ta gode wa Allah da Allah ya mana ta goma shi ba mu annabi. Kaga annabin nan da Allah ya ba mu, mu daɗa riƙe shi hannu biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama garkuwa ne na wuta a wajenmu a duniya, garkuwa ne na wuta a gunmu a ranar kiyama. Duk wanda ya sake manzan Allah ya sille masa ko wallahi ya asara a duniya, ya asara a kai. Allah masa ya ce ka so annabi Muhammadu fiye da babanka, ka so shi fiye da babarka, ka siyo shi fiye da matarka, ka so shi fiye da ɗanka, ka so shi fiye da dukiyarka, ka so shi fiye da gidanka, ka so shi fiye da siye da sayarwarka. Yace ka gaya duniya, ka ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha habba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yatla bil amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. In ka ji ranka ba annabi kai fasiki ne. Dole sai ka ba abin da Allah ya faɗa. Sai dai a ce wallahi so 60 na fata wannan gun, duk inda na ji zan ga akan annabi Allah yake magana. To da Allah mu matsayin mu na bayan Allah, annabin nan mun san bawan Allah ne, haka ne? Dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne, kuma Allah shi yake ba falala, shi ce ba shi da kamar annabi a fadan la ilaha illallah. Shi sa Allah da ya tashi sai ya jona kansa da annabi. Misali yanzu ba ma kiran sallah, Ba a taɓa kiran sallah a duniya an wa Allah sallah ba sai a zamanin annabi. In ka ban nan ka tambaya, in ka ji ba haka ba ka ce ne annabi ƙarya. Duk annabawan baya da suka zo, hakan annabi Isa daga shi sai manzo Allah, ba a taɓa yi Allah kiran sallah ba. Amma da aka yi zamanin annabi an yi hijira daga Makka zuwa Madina, me ya faru? Sabai ka ce ya Rasulullah, me za mu yi ilan mu sana a tare a bauta Allah? Me manzo Allah ya ce? Sai ce ku ban shawara. Ka san annabi sarkin shawara ne. Sai Sa'adi ce to ya Rasulullah, da ni dan farauta ne, amma da aka aiko ka sai na zub da kannukan, na zub da kayan farauta gaba ɗaya, na biyo ka a dasa la ilaha illallah, dan ka ce da ni akwai duniya akwai lahira, akwai mutuwa akwai hisabi akwai aljanna akwai wuta, na yadda da kai. Wayancan duk da suka zo da gumakan ba su yi mana wannan bayanin ba, ba su an ka mutu za a tashe ka ba, ba su da aljanna ba su da wuta, sai dai ce wane kaza wane kaza. Annabi ya sunkuyi da kai yana tsaye. An gane? Sai ce a farauta ban manta abu ɗaya ba, ya rasu a ban kafin barewa, ka faɗi adadin busar da kake so a rera da an ji a to. Sai ce a'a, Yahuda ne za su rinka busa a harkokinsu. Wani ta ce ya rasulullah, to ga wata shawara, a ban ƙarfe da ƙarfe na hau kan talli kan tudu sama in kaɗa kenan kenan da ice nasara ne za su. Ya rasulullah, ga wata shawara, a haɗa wuta mu ice majusawa ita suke bauta, na cikin gida bai san an busa ba. Ya rasulullah, ba mu shawara, ice ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so a kiran sallah. Wannan kiran sallah da muke baya cikin Qur'ani, baya hadisin manzon Allah. Mafarki ne na Sayyidina Umar bin Khattab da Abdullahi Abamu Haruza ibn Akaramal Ajalan, su biyar suka yi mafarki, an ɗauke su daga Makka ai Madina an kasu Makka, suna dawafi, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ba tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Duk suka farka kowa gidansa daban-daban. Aka dafa da annabi ana sallah. Sai na Umar ya Rasulullah, wallahi jiya ne mafarki, sai karanto wannan kiran sallah. Yace ah Umar, wannan mafarki yayi, ana kwada Allah kira ana kadaita shi, duk wanda iji wannan ai zai to. Kaji ɗaya. Sai ga Abdullahi shi ma ya ce kun yi ɗaya da Umar. Sai ga Abu Haruna, kun yi ɗaya da Umar. Sai ga Ibn, kun yi ɗaya da Umar. Sai annabi ce ina Bilal ibn Rubahi? Aka kira Bilal, yace to ku yi haƙuri, yana da murya, yana da doguwar tafiya a murya, a sanar da shi. Aka sanar da Bilal. A zuwa ce annabi ce hauka rera shi, ya ce Allahu akbar Allah. Sai mutane suka ballo na Madina, wani ma noma yake ba a san me ake ba, su abin da suka ɗauka ma sabanin kiran sallah. Aka cika, wani ma da fatan ya sana. Annabi ce kuma ka zo aka suka ci har sunna wallahi muke alkiyama ce ta zo. Ita ya alkiyama ce ta zo, ba za ku iya zuwa nan ba. Ice duk wanda iji wannan ko me ike Allah ya haramta masa. Da kaji an ce Allahu akbar, in ma sana'a ce ajiye ta, to wancan kiran sannan wancan lokacin. An gane? In noma kake kaja kaja an ce Allah kar ka ja fata bata nan, to wurin kiran Allah da za ka mutu kai mutuwar shahada. Ka ji tsarin kiran sallah fa. Cinikayya an ana haramun ne da an ji kiran sallah a rufe shi, in an gama sallar sai a je a harkokin da za a yi. An gane ai. Aka zo aka yi sallah a zuhur, la'asar ta zo, Bilal ya ce Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo. Ya Rasulullah, Allah ya ce a gaida kai, wannan kiran sallar kuskure ne ba daidai ba ne. A annabi dandana canja kala, idansa ija, gashin gina ta ice Jibrilu, mu bayan Allah ne masu karɓar gyara, karɓan gyara in gyara ce da gyaran muka zo. Allah ce a gaya ma kan ana kwaɗa ma kira bai ga sunanka a cikin kiran sallah ba. Ya ce ka kuma kiransa shi kaɗai sai an sa ka a ciki, in ba za a jona shi da kai ba baya buƙata. Ka ji wannan karatun algafata mala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'asul munafiqina. Sai kuwa bai ce to an fara sahi bauta ta zama biyu. Wai tun da an sa annabi to bauta za ta koma biyu, ga annabi ga Allah. To masu ƙwaƙwalwa ƙarama haka suke tafiyas. Da an ga annabi ga ya ce ai shirka akai. Shirka wasa ce, ka san shirka kuwa? Shirka wani bala'i ne ba mai zaman kansa. Aka ce Jibril ce to ya Rasulullahi, annabi ce to Jibril ya za a ce Rasulullahi kawai in an ce ashhadu an la ilaha illallah a ce ashhadu anna Muhammadur rasulullah.
Sallallahu alaihi
Kaga an sa ka a nan an sa Allah, in an faɗe shi biyu a faɗe ka biyu. Magana ta ƙare. Wallahi da aka zo aka yi wannan ko a munafukan wajen a kowa ma ba su sallah ba. Saboda su gani suke Tunda an kiran Allah, to me zai sa a sako wani? To kuma shi Allah shi iso ai haka. Yanzu da Allah ya ga dama sai ya ce da mala'iku fasjudu li Adam, fa sajadu illa me? Illa Iblis ba wasta kabar. Allah ce wa kana minal kafirina. Ai kaga bai sujada ba, ya kaji wani bala'i da ya same shi, haka ya tsaya gaban Allah. Mala'iku sun ba shekarar su wallahi 30,000, goshin su yana ƙasa, shi kuma yana tsaye bai biye ban shekara 30,000. Ya shirme ko bai shirme ba? Ƙarshe Allah ya kore shi. Da suka yi wa annabi Adam sujada, Adam suka yi wa ko Allah? Allah suka yi wa biyayya suka yi. In Allah ya ce bi kaza, to kalli Allah din yi, ba wannan kai wa biyayya ba, Allah kai wa. Aka ɗauki manzon Allah aka saka shi a cikin wannan iƙamas, ai a cikin wannan aka zo iƙama, ba wani annabi da ya taɓa tsayawa wallahi a gaban Allah zai sallah aka iƙama, babu shi da annaban Allah. Amma zamanin manzon Allah sai ga Jibril ya zo, Allah ce ina gaida kai, sallah ai mata tsari, me yakon a tada ita a sungul? Allah ce ai ka rairo wani abu a tsakiya, kai Allah ya ce ka kirkiro shi, a saka shi a sallah, ana gamawa sai a jona da kabbar harama an shiga sallah kenan. Annabi ce to kamar ya ce to Allah da ya ce a gaya ma, kai ka san da zaka yi. Annabi ba ina mu shawara, sabbai ba su hango abin da annabi hango ba. Da aka zo za a Jibrilu zo, Allah ce ka yanke, ya ce na yanke. Aka zo za a yi, annabi ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma tasniya ya ce ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. Sai Jibril da hannunsa, Allah ce kakka ci akbar, ka cire sunan Allah a nan guda ɗaya, ce ka sa naka iqaman ma in ba kai Allah bai karɓe ta ba. To dan Allah wannan annabin ko kolo ka bata ja, ka ga an zo gaban Allah an saka shi, kuma inda zaka ce shi mabiya ba ka ce ba sa ba annabi ba, mun fahimci ana zare shi a nan go tawaye zai samu ko ba zai samu ba? Duk mai imani zai ga a'a, to ai wannan abun tun zamanin annabi ake yi, tabi'i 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 hakan mu da an yi, ya mu za mu zo mu cire shi, mu su waye? Me ya hujja mu mun cire shi a wajen? Ko akwai hujja? Aka zo ba aka soka annabi a nan.
Gaskiya ne.
Ce ne biyu a sallah ake ko ba sallah ba? Aka zo ta hiyar sallah, annaba ba suna subhanallah subhanallah, sai Allah ya ce da Jibril za mu canja wannan subhanallah, mu canja ta, mu cire ta mu sa wani abu. Tsarki ya tabbata daga Allah, me za a sa? To anan ne Allah ya ce me kwa subhanallahi, mun sa shi a kiran sallah, mun sa shi a iqama, to a zaman tahiyar ma mu saka shi, ya zamo farkon sallah da ƙarshen ta da shi za a tafi. Kuma ai bawan Allah ne, ba Allah sai ya ce a bauta mu, a'a, da shi za a yi tafiya ibada. Kuma kalli girman sallah, Allah kishi ne da shi. Amma wallahi ko a iqama ka manta kaza, ai ba ka manta ba, kana sane ka cire sunan annabi, to ba ba ta ku a ce wannan an yi sallah ba sunan wani bawan Allah, Allah ya rubuta sallah, to wannan bawan Allah kana jin ya yake a gun Allahu, ka isa gano wanda yake? Ba za ka iya ba. Shi sa to duk wani abu da ya ce annabi an ce, an ce dan annabi an ce shirka ne, dai duk wannan mutum zuwa gun mutane ma gashi, ka je gun mutum an jajje ci barkatai, ka ce wani taimaka mana za a yi da Allah taimaka mu, taimako na zo nema gunka dan Allah ji ai mun abu, kuma ka kalli adadin babanka, kai dan Allah ne ka yi, sai a ce ka yi shirka saboda an ce dan babanka. To mutane ya kamata su gyara memorin kwakwalwarsu, su gane shirka daban, martaba daban, alfarma daban, daraja daban. Ai ita waccan shirka fa daban take fa, dan na zo na ce ka ban dan babanka, dan martaba Alhaji ai mun abu, dan kayi mu, in ni ina da nutsuwa, kai kana da hankali, ko malami ne ya ce wannan fa shirka, ka ce malam ƙarya kake, ba ka ake shirka ba. Wallahi ka zan ce ma to ai na san ba shirka ba ce, in wannan ba za ta faru ba to me zai tafi ma dan Allah ko zai tafi? A komai za ka je neman alfarma a yi maka, duk abin da bai da alfarma ni ban san shi ba. Komai yanzu sai ka in baka da alfarma kana kallo ma sai a cuce ka, amma da alfarma kai tsaye za ka je inda ba ko da ake cewa in an tashi za ka yi addu'a ka roƙi Allah kai tawassuli da annabi, ai ba sa kake cewa annabi kaza, a'a, kana cewa Allah dan martabar da kai wa annabi Muhammad yayi man martaba ko bai masa ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah dan albarkar da kai wa annabi yayi ko bai ba? To ka zo ka ce in na ce ma albarkar nan duk da ina ruwanka, kai kakkai ni ƙyale ne. Allah ma sai ya ce walau annahum in zallamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah, me gaban fastaghfirur rasula lawajidna tawwaban. Haka Allah ya ce, ya ce wancan larabawan Da suka roƙe ni da sun zo gunka suka roƙi gafara ta ka sa baki da sun samu mai gafara. Me sa baki ne? Yanzu akwai wanda ba kai saka je gan shi ba kai tsaye, amma da ka samu wannan kusa da shi ka je ka ce wallahi ina son ga gwamna ba da hali ba yanda zan yi, kai kuma ciyaman ɗinsa ne kuna da alaka, ni kuma soyayya ne, ya za ka haɗa in yana so na ciyaman zai ci zan kai ka. Da sun je sun yi alƙawari da gwamna zai ɗauke ka, duk tsaron nan za ku keta ku tafi, wa ake gani ciyaman, kai ko ba kowa ba ne, amma darajarsa ka samu shigewa. Yan sanda masu yalla bai sai kun fito, ba ka ake ba, ba alfarma bace da Allah, kaga alfarma ce ka keta ka je ga ka ga shi ga gwamna a zaune, duk wannan tsaron ka kete saboda mai alfarma ta shiga. Ita ce wannan shine fa alfarma. To dan an ce in zaka je gun Allah ka biyo ta kan annabi, to kai baka bi to ta gun wa zaka bi? Kai waye kai me zaka yi wa Allah? Babu. Allah ce a canja wannan tahiyar ta subhanallahi, a sa na a sa shi yanda aka yi mana. Jibril ce kamar ya ce ka ɗauko shi gaida ni in gaida shi, gaisuwar da imin da wacce ne ma a sa mana ita a sallah, a tahiyar sallah a canja ta, kuma haka aka yi. Zai zo ɗauki annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ya kai shi inda ba a zuwa. Ina ne ba a zuwa? Ya kai shi hijabin fardaniya, ba a zuwa nan gun, ba mala'ika ba annabi, halitta halitta ma babu abu nan ba kai manzo Allah. Ije gun iskar da ta kai shi akan tabarmar gol ta naɗa kanta ta da baya ba mala'ika. Annabi ce wallahi fazanantu anna man fi samawati wal ardi qad batu illa ana, wallahi ne ta kaf halitta Allah ta sama duniya kowa ya mutu, ni kaɗai ne mai rai. Gun ya shiru ya yi tsit, sai ji kira a jihar gabansa, ice Abubakar ce na'am, ice gun ba ba sama ba ne ba ƙasa ba ne ba duniya ba ne kuma gun ba lahira ba ne. Ka taɓa jin gun irin wannan? To nan fa annabi ya je nan gun ije ba a cikin halittar Allah ko Jibrilu ba zai iya zuwa nan gun ba, Mika'ilu bai da martabar da zai taka nan gun, Israfilu ba zai je nan ba, Azra'ilu, duk waɗannan mala'iku muqarrabina hatta arrauhanuna masu ɗauko al'arshin Allah da rafu-rafu masu ɗauko Ƙur'ani, wallahi ba za su iya zuwa nan wajen da manzon Allah ya ce ba.
Gaskiya ne.
Dan an gama ƙure komai ya tinkari la ilaha tsuran tinkin Allah fa tinkara ba wakilci ba.
Gaskiya ne.
Ai sunan Allah duk ba nan ilimin Allah dina tare da mu, amma Allah tsuran tinkinsa ba.
Gaskiya ne.
Ko karatu ai ko karatu aka yi ma akwai ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wal rasul idza da'akum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Kowa nan sai mu ce Allah yana nan ɗinsa, amma malami zai ce bi ilimi da iliminsa, kuma haka zaka tafi.
Na'am. Ƙara lafiya.
Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka nan da abin da kuma abin da cikin zuciyar ta yi kunsa. Amma shi annabi ya tafi da jikinsa da ruhinsa ya ƙazatan ido biyu ije nan wajen.
Na'am.
Gaskiya ne.
Da annabi tsaya nan sai ya ji kira a jiya gabansa an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi rasulullahi. Yace sai na gurin koren hijabi ya dama, wani farin hijabi ya hagu, sai na hango tsakiyar al'arshi inda Allahu yake. Ka tsaya ka ci ala gafarta mala, dan ka san shi wannan annabin malhama ne, annabin gwagwarma ne a fadar la ilaha illallah. Shi kadai Allah ya daɗe shi. Shi sa in an ce ma fiyayyen halitta, in aka ce ma fiyayyen halitta, ko a rediyo ba ka sai cewa annabi fiyayyen halitta ko?
Na'am.
To an ce mecece halitta ne, abin da ba Allah ba halitta ne. Sai aka ce to wannan fiyayyen halitta ne a gun Allah, in dai Allah ne ya kirkira ba ka masa, da Allah yake da matsayi. Za a gane matsayin wannan? A ce dai fi halitta tana ƙasanka.
Wani halitta.
Kaga magana ta ƙare.
Eh.
Ya ce sai na ga wajen yana wani hayaƙi hayaƙi, wani tiriri tiriri, wani ruwa ya bunye damdam, kuma a nan tinkin tsuran zatin Allah yake.
Gaskiya ne.
Sai ya an ce ya Muhammad ya Ahmad udunu minni ana rabbuka. Shigo nan matsoni ne Allah da na tura a kai ka inda ba a zuwa, na ce ka zo, yarda ta ta same ka. Ba yarda ba ce ta Allah. Allah Qur'ani sai ce wa duha wal laili ma wadda aka rabbuka walal akhiratu khairul laka. Haka Allah ya ce masa duk wannan abun da muka yi ma lahira ta fi nan abunka, sai ka je zaka ga waye kai a gaban mu.
Ice wala saufa yu'dika, wala saufa yu'dika, wala saufa yu'dika, wala saufa yu'dika. Haka ba Allah ya gaya masa, haka Allah ya gaya masa. Zan ta baka in ta baka sai ka ce fatar ba Allah bai sha kai na yadda. Shi annabin sai ya ce ya yadda da abin da Allah ya mara alkiyama. Ko ga na kusa da manzan Allah wanda zai cuta ko akwai shi? Ai ba shi wai wala saufa duka rabbuka fatara ba din da Allah ya faɗa, ai kyauta ce za a yi ta masa al'ummar sa, ai ta farara su. Allah ce me amfanin kirkirin ba wannan kona shi, me amfanin ba kai in halice in kona ka? Allah ce to me amfanin na kona ka? Kaga babu da kan sai ma ya gaya ma haka. To nan fa annabi an kira sa ya ɗauka ta dama isa a cikin wannan wajen inda ba a shiga, kuma gun ba me ma zan ce ba wajen, kaga ba sakan a wajen, bari canja kansa, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara, saboda la ilaha illallah a nan yake. Duk abin da yake halitta ne baya wannan fadas. Ka ji makaratun nan, nan inda annabin ya shiga. Yasa Allah ya ce ya Awal udurin ni dan da matso ne, sai ya sa ɗaya kafar sai iji yi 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 yi. Hijabai suna rufe kansu da kansu, ya zama daga shi sai Allahunsa.
Gaskiya ne.
Abubakar Siddiqu muryarsa Allah ya ɗauka ya kiran Annabi Muhammad da ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙaramin mutum ne. Har ma yake cewa ya rabi a ma'ana Abubakar muryar nake ji, sai ce a na san a halittar duniya kaf ba wanda kake so ka ji muryarsa sai shi. Sai na aro ta ina bacci nake ma magana dan ka san ina son sa kamar inda kake son sa. Yanzu wannan bawan Allah taɓa shi Allah zai ƙyale ka. Saboda haka kullum abin da ake so da mutum ya rinka dan buɗe abunsa, in ka san abu ka dan buɗe shi ko yaya. Ka rinka dan wasa kwakwalwarka, kar ka rinka barin ta a daskare. Waɗannan da Allah yake yi da su in baka da su ba ba abin da zaka samu a gun Allah. Saboda sun kulliyar su kaf suka ɗauka suka bi Allah da Annabi. Magana ta ƙare ko bata ƙare ba? To da Allah ya masa magana da murya Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu, ya tambaya aka ce a Abubakar ba zai zo nan ba ko waninsa ba wannan ya sai zo nan, amma mun san kana son sa, kana son muryarsa, shi sa muka ɗauko muryar muke ma magana da ita. An gane ai. To a ƙarshe ya aka tsakanin Allah da Annabi, yana zuwa gun sai Allah ya ɗauki biyadul kudrat hannunsa na iko na kun farkunu sai ɗora kafaɗar manzon Allah. Allah bai da hannu irin wannan mu fahimta. In an ce hannun Allah kun farkunu ci.
Gaskiya ne.
Iji sanyi gaba ɗaya kaure jikinsa. Har ma nake wani bayani a nan, wani bai fahimce ni ba yake cewa na yi saƙo, na ce tsaya kar ka kashe waya sai ya kashe, zan ma ɗan bayani. Na ce a nan Allah sai ya zara hankalin Annabi, dan shi Allah bai da hankali.
No.
Wai na ce Allah bai da hankali. To ai hankali ko makalukun hankali wani bawan Allah ne da Allah ya kirkira ibamu mu bayansa, duk abin da yake bawan Allah ne baya sifatuwa da Allah. Ne to dan an faɗi wannan magana ai dama to ina ruwan Allah da wani hankali? To sifar mu ce ba mu.
Gaskiya ne.
Shi bawansa ne hankalin ibamu. Yanzu misali baka gani me Allah ce inna Allah basirin ko bil ibad. To amma na zo na tambaye ka ne aka rama kalla idan Allah yake zaka ce ai bai da ido nan, ba shi da gurbin idan, ba ƙwaya idan ma fuskar babu, to ta yake gani? Kaga sai ka koma tauhidi zaka fahimci wani abu. An gane. Inna Allah sami'un mai ji ne, ba shi da kunne, ba ƙofar kunne, ba fata kunne, ba huda kunne irin naka. Sai aka ce mutakalliman mai zance ne, wa kallama Allah Musa, amma ba baki, ba harshe, ba maƙogaro, ba tsagar bakin, ba haƙora, ta ina yake magana? To tauhidi ake komawa, ba sa ake cewa ba kaza ba. A'a, in ka tambaya wani mun taɓa magana da shi sai ce da ni ai Allah yana kan al'arshi ya zama huɗu. Sai ya ce eh, amma dai ba zama hudun zaka ce ba. A Rahman al'arshi istawa, na san wannan. Na ce ai kawai yanzu ba inda Allah sai Allah. Na ce a'a, in aka koro mana karatun sai ka ji wani iri. Ai shi na ce to tsayan tambaye ka, sadda ba al'arshin shi Allah a ina yake? Ai ba wasa ta mun gani daga baya kirkire ta da ba ita ina Allah yake? Sai ce shi ya sani. Na ce to Allah ne to shi za na ce ma shi tauhidi in baka zauna kai da tauhidi ba, tambaya za a koro ma, aka yi ma wata magana ko malami ne in ya kuskure sai ka gane nan gun ba haka yake ba, sai dai kai ma shiru da bakinka.
To kaga a nan dan uwa, Allah ya cire hankalin annabi, ya cire zuciyarsa, sannan ya samu magana isin da zai iya ganin Allah din. Al'arshin Allah tana da ido, ba taɓa ganin Allah ba. Kalli girman Jibrilu a fadar Allah, bai taɓa ganin Allah ba.
Eh.
Ba wani mala'ika da idonsa ya taɓa ganin Allah ƙarara gashi ido bai gani ba. Annaba ba su gani ba, amma da yarda Allah ta zo annabi sai a ce a ɗauke shi ma can cek subhanallazi asara bi abdiha zuwa ƙarshe. Ka gani kuma izo fadar da ba a shiga, Allah ya ce shigo.
Mm.
Da ya shiga Allah ya maimar da hankalinsa da zuciyarsa kawai sai da annabinsa. To tsaya ka zo na abu mamaki, sai kun ya koma kamar gidan gilas. An gane gidan gilas ko gidan madubi. Annabi gashi a wajen. Ya rabbi aina ana, Allah nan a ina nake ni? Ya Ahmad an tafi bisa da sai ce kana kan wata shimfiɗa ta ƙudura wacce ni Allah zan magana da kai. Annabi su fa a hawaitu an akala an ali, sai na kan kwaɓa takalma na. Fa nadani rabbi, Ubangiji ya kira na, ya Ahmad da'ima bar takalma kafarka, bis Allah bi sadina fa qad atakar launa.
Allah.
Tako da takalmin ka yarda ta ce kai da takalmin ni Allah na tsarkake ku. Ko nan ka zo ka tattaka sai a gaba kai abin nan ba.
Sallallahu
Bare fadar la ilaha illallah.
Muhammadu
Shi ne takalmin aka ce da'ahuma ba su a kafarka. Hawa da su ya hawo da su ya hau. To kaji annabi zai tsuguna, Allah ce kar ka tsuguna, ai ni Allah ka ba tsuguna nake ba,
sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
ni ko ba tsaye nake ba, ni ba a zaune nake ba, ni ban kwance mu girban da dama, ba hagu na kwanta ban da hagu, ba ringe ban da baya, ba ya ruji ban da ciki.
Gaskiya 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 ne.
Ita ya rabi, ita ya Ahmad, za ka ganna a yanda nake cikin yanda nake a inda nake a yaya nake kuma cikin yanda nake. Kaga a nan suna zance da Allah da Annabi, ina ba shi abin da ya tambaya shi kuma yana gaya masa. Tun da ya ji to duk ba shi da wa'annan, kuma ya ce za ka gani, to yaya? Can Allah sai ya tajalli, yana tajalli sai annabi ga duk ya zama gidan mudubi, ko ina sai yake kallon siffar annabi Muhammadu. In annabi ya ka sai gan shi a can, a'a in ya ka sai gan shi a nan, in ya kallon nan ma shi zai gani, ta baya ma shi ke ganin kansa, ya haka yi gan shi, ya haka yi gan shi, a'a can sai ga an juyar da abun, sai ga ba sama ba ƙasa ba gaba ba yamma ba kudu ba arewa, ya kalli kansa shi ma ba shi.
Ƙara lafiya.
To yaya wannan fada kai ka san fada kuwa mai girma, wannan Allahu da kansa ne yake wajen ba haka aka kai manzon Allah.
Na.
To da Allah dan annabi, ko ba a ce ma wannan annabin yana da girman da ba za a gano shi ba, ka lallaba shi, duk kalmar da bata kamata ba janye harshen ka.
Gaskiya sallallahu alaihi wasallam.
So in ka faɗa ba za ta yi amfani ba, ƙarshe ma a ta zagin ka, ana tsine maka, ana ta ɗauro ta fahimta kai da ba ita addini. Ai akwai wanda suke fahimta da yanzu ba na faɗa ba, Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ra'asul munafiqina, ana sa annabi ce to addini ya zama biyu, allolin sun koma biyu, an faɗa annabi an faɗe shi. Kaga bai fahimci tafiyar ba, da ya fahimta kuma wannan magana wa musulmi ne, dan musulma, dan fadar manzan Allah, da Allah musulunci sai ma aiki. Kaga me to kullum abin da ake so da bawan Allah to zaka amma to Allah ya tsare, Allah saka da alheri, Allah saka, sai mun yi magana, Allah saka da alheri, Allah saka da. To kun ga a nan yan uwa, wajibi ne musulmi na ƙwarai ya tsaya ya nutsu. Idan aka ce wannan annabi Muhammadu ne alaihi salatu wasalam, ake magana akan kadarinsa, ake magana akan girmansa, duk wani mutum da zai zo ima wata magana akan annabi, to ka ɗauke shi bai fahimci tafiyar manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin da yake taimako kullum ba taimakon ka yake yi, kullum annabi taimakon me yake?
Gaskiya ne.
Muku ba abin da muke masa, me muke masa?
Babu.
To ai duk musulmin da kace wannan taimako kai annabi babu shi. In ka ce man salatu ya ce kai kai kanka ai.
Mm.
Kai ɗaya amma goma, kai kai ma ko shi ma. Shi ya maka kai goma amma 100, kai 100 amma 1000, kai 1000 an baka aljanna saboda shi, shi ya ma ko kai kai ma.
Shi ya maka.
To kullum shi ke ma kai abin da za ka yi ka ce kai annabi babu shi.
Alayhi salatu.
Gaskiya ne.
Shi sa to wajibi ne ƴan uwa. Kaga a nan wajen Allah subhanahu wataala me yayi? Kaga annabi duk inda ya kalla fa kansa yake gani, ƙarshe sai Allah ya shiga jikinsa. Ya tajalli a jikin annabi, Allah da kansa ba ya faɗa jikin annabi,
Sallallahu
ya narke a jikinsa, shi ma ya narke a jikinsa, ya ɓata shi ma ya ɓata.
alaihi wasallam.
Kuma babban ma bayanin annabi bai narke ba, bai suma ba, bai gigice ba, bai ɗino, ina nan a annabi Muhammadinsa, Allahu yana Allahunsa, kuma Allah yana jikin annabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya nashe shi sun zama abu guda ɗaya. To yaya? To kai wannan annabin Allah gafarta mana, ta za ka gano shi?
Ba zai ƙaru.
Allah da kake bautawa shi ga ya da annabinsa ga yanda suke ciki. Sai da Allah ya so su gana sai wara ga Allahu ga manzon Allah fada ta Allahu.
Na'am.
Sannan ice ya Ahmad ka gani? Annabi haka ya zira Allah ido. Ba a kallon ido, ba a kallon Allah, narkewa ke. Amma shi kalli Allah haka, kuma Allah ya tsaya ya gan shi yanda yake Allahu. Amma duk wanda ka ji ya ce ya taɓa ganin Allah, ƙarya yake. Amma shi gashi ya je inda ba a zuwa, ba a duniya ba aka yi ba, can inda aka yi ko ba a sama aka yi ba.
Na'am. Na'am.
Ai nan fada ita ba sama ba ce.
Ce.
Sai dai ƙa'idar mu da mun yi nan sai mu ce mun tafi ina.
Sama.
To wallahi ko sama ta bakwai ka je kana tsallake ta ka daina ganin sama'u. Ka shiga hijabai da fadoji kuma batun sama ma an iya saba a samawa tun iya nan Allah ya tsaye da sammai, in kai saman ba sama kuma. Amma mu a tunanin mu ai kaga Allah an dai ka tafi ne kawai sama ka tafi.
Na'am.
Mu a kwakwalwar mu kenan, to can ko babu. To haka Allah subhanahu wata'ala ya sanar da manzon Allah yanda yake a Allahunsa, sannan sai ya zama a zatinsa.
Na'am.
An gane zati yayi. Kamar a ce shari'a ai riga ce da wando, tauhidi ko ba tsirara ne. An gane? Yanzu nan da na tuɓe ne tumbur sai a ce to ya haukace, ko riƙe shi a samu magani. To shi ne ake kira tauhidi tsirara, ka fito da tuƙin abu shi ne tauhidi. Kaya kuma in kasa wa'annan ko mahaukaci ne ka kasa kaya ba za a gane haukanka da wuri ba, sai dai in kai magana ko kai wani abu, ko ba haka ba. In ba wani abu kai ba za a gane kai mahaukaci ne? Ba za a gane ba, saboda sutura ta lulluɓe ma. To haka shari'a take da tauhidi guda biyu. To Allah fito a tinkin tsuran zatinsa, manzon Allah ya gan shi yanda yake buƙatar ya gan shi, ya gan shi.
Gaskiya ne.
Sai da ya gama ganinsa a tinkin tsuran zatin Allah ɗin Allah sai ya ɗauko gol na mukulli guda biyu sai miƙo manzon Allah.
Na'am.
Annabi kuma ya sa hannu ya karɓa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in wanne kana ji wannan karatun zai yi?
A'a.
Ai ba ma Allah ba ko ifritu yanzu ya laɓe a nan ile ko ce me kuke?
Na'am. Na ji.
Billahi lazi ka san Allah. To ya fi ɗan sauƙi ne, ina zan yi ne? Allah to akwai mai tsawa? Ba mai tsawa ai. To bare Allahu ya kai ka inda ba a zuwa, ya fito a Allahunsa a tinkinsa ya zance da kai, ya ɗau abi baka. To a nan fa manzon Allah kyautar da mala'iku ma sai suka rasa waiwaye annabi ya yake ne, ba su gane shi ba. Mukulli bi Allah i bashi, ice wannan mukullin na aljanna ne, wannan na wuta ne. Duk wanda kaga dama ka bashi aljanna mu muka bashi. In ka ce dan wuta ne mun bashi wuta, mun san duk abin da kace mu muka yi jika.
Na'am.
Allah ba ka yi bai manzo Allah wannan abu, wannan aka yi wannan akwai sauran wani abu. To a nan Allah ya mai kyauta, ya mai kyauta, ya mai kyauta, ya bashi, ya ko bashi. Sannan Allah sai ya ce da mala'iku to ku saurari abin da za mu yi. Allah subhanahu wataala sai manzo Allah Allah ya jefa masa kalmar da zai ga Allah dan a zo duniya mu rinka aiki da ita.
Na'am.
Sai ce attayyatu lillahi, gaisuwa ta tabbata ga Allah, azzakiyatu lillahi, tsarkakan sunaye sun tabbata ga Allah, at-tayyibatu salawatu lillah, tsarkakan salloli sun tabbata ga Allah. Sai annabi ya tsaya iya nan.
Na'am.
Sai annabi, sai Allah ya kalli ƙirjin annabi Muhammad sai ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u, aminci a gare ka ya kai annabi mai ba da labari a kaina, ana so a ji na a sanna a neme ka.
Mm. Na'am.
Kowa jin Allah ya, amma annabi ya ga Allah ya ji Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu duk labari ake ba mu, shi ko gani yayi ya ji, akwai kamar sa?
Mm. Wow.
Babu. Assalamu alaika ayyuhan nabi'u, bai tsaya nan sai ce wa rahmatullah, rahamata ni Allah tana kanka. Bai tsaya nan ce wa barakatu, albarkata ma tana kanka. To yanzu abu uku ya bashi ba: aminci, rahama, albarka.
Gaskiya ne.
In kana neman aminci, rahama, albarka, gun wa zaka?
Manzo Allah.
Gun manzo Allah zaka je. Shi sa Allah da ya tare bai dinga ɗaukar sunansa gwalagwalai ina tura manzo Allah.
Eh.
Inda Allah ya ce zan yi kaza sai ce kai ma za ka yi, zan yi kaza sai ce kai ma za ka yi. Sai ya ce masa bil mu'minina ra'ufun, ya ce kai mai jin kai ne, mai tausayi ne. Allah ya ce ana ra'ufur rahim, ya ce kai ma bil mu'minina ra'ufur rahim.
Mm.
Kai ma yin da nake haka kake, kana da tausayi, kana da jin kai.
Annabi baka taɓa ma shari ya ma shari ba.
Sallallahu alaihi.
In kai shari sai dai ya kalle ka ya saka ma da alheri, ya san shi ba mai shari ba ne.
Gaskiya ne.
To a nan Allah ya bashi, ya bashi, ya bashi, sai ga to komai ma a nan Allah ya gaya maka kalma bakwai.
Na'am.
Kirga mun. Ya ce a taskan la ilaha illallah ban kirkiri irin ka ba, kai kadai ne guda ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba na kallon kowa a halitta sai kai. Nawa kenan?
Biyu.
In kai mun sujada kai kaɗai ta fi sujada duk mutanen duniya. Nawa kenan? In kai kira na, kiran da za ka yi min da 'yan mutan duniya suna da ba zan saurare ka ba, na ka kiran shi zan saurara.
Na'am.
Za ka kamo annabi?
Na'am.
Wannan fa Allah ne yake gama a fada don ya faranta manzo Allah. Ice halitta kaf ban yi su dan kaina ba ni Allah, ai ɓoye nake na fito dan in zaɓi wanda nake so in ma kyautar da shi za a kalla, to kai na bewa. An gane ai, duk wata kyauta da Allah ya mana sai ce annabi ya baiwa, gashi nan shine rahamaku. Sai Allah ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ban mu aiko ka duniya ba, kai rahama ne lil alamin ga duniya. Alamin ba duniya kenan ba, duk abin da yake duniya sunansa alamina. Dan mutum ya fi dan daraja sai a ce rabbil alamin, ubangijin talikai yake cewa ko? To in aka ce alam, wannan abin ma alamina ce.
Na'am.
Kai komai tarkace, komai alam, mu duka annabawa, mala'iku, kowa alamina ne. Allah ne kawai ba alamina ba, dan shi halicci alam din. An gane? Sai ce kuma kamar da ya faɗa ɗazu, na shida ice duniya da kuke cikinta dan kai na batta, kuma kai za a kallata a yi mun abin karɓa.
Na'am.
To ka ce ba za ka kalla annabi kai abu yaya? Ice alkiyama zan tashe ka dan kai, ba dan ƙar da ita ba, dan kai in nuna waye kai a ranar.
Sallallahu.
Shi sa Allah ce walal akhiratu khairul laka, lahira ka ita ce tafi girman alkhairi akan wannan duniya. Duk abin da na baka a duniya, Allah ce ai ban baka ba. Sai an zo ranar da bala'i da musifa da tashin hankali da gigicewa da ɗimocewa, kowa ya daga hankalinsa, amma annabi Muhammadu wallahi shi kaɗai ake nema abu. Kaga mala'iku suna neman annabi a ranar, annaba suna neman annabi, manzanni suna neman annabi. In baka riƙe shi a nan ka samu a can ba, asarar ba 10 da 20 za a yi ba.
Gaskiya ne.
Kisa kullum sai mu ce kaga ka tsaya ka nutsu, wannan annabi in ba shi ka riƙe ba asara za ka yi duniya da lahira, asara da ba a ɗebe ta.
Wannan haka.
Domin ita nan duniya Allah ya ce za ta ƙare, yadda muka fara da ita za mu zo ƙarshen ta. Sai ya ce lahira kuma ba za mu ƙarar da ita ba, ita za ta dawwama. Duk wanda na ba shi rahama ko na ba shi azaba, sai na ba shi al'adata, sai na ba shi siffata, sai na ba shi sunana, da shi zai zauna irayu. To ka ko aka saka a wuta aka baka siffa Allah, ai ta kare. Labisina fiha Aqaba la yazuquna fiha bardan illa hamiman jaza'an. To me amfanin wannan? Allah ce za ku zauna shekaru ba iyaka, shine labisina fiha Aqaba, ku zauna cikin ta shekaru ba iyaka. To a nan duniya ko amma iyaka 120, magana ta kare. Ka tattara ko matsan ko ka ki ko ka so a tura ka. To haka ne ko ka ki ko ka so za a tafi.
Gaskiya ne.
To kaga a nan yan uwa, a wannan fada da Allah igaya annabi wannan kalma, an gane me Allah ya ce, sai ce to me kake so kuma? La ilaha illallah. Sai manzo Allah ya ce ya rabbi, al'ummata nake so.
Mun gode.
Al'ummata nake so. Kai annabi yana ta kai ana gafarta malam, kai ba za ka yi ta shi ba.
Mun gode. Gaskiya ne.
Allah kuma ta ce sai me ce ya rabbi al'ummata.
Na'am.
Mun gode wa annabi.
Allah ce me kuma za a baka? Ice al'ummata.
Mun gode wa annabi.
Da Allah ta sai ce to al'ummata ka gaya musu, tunda ka roƙan musu a gona mutum 70,000 wanda i cancancin ƙona su kyauta, ka ware su a tura su aljanna.
Na'am.
Sai ce ya rabbi a ɗan ƙara mun suna da yawa. Sai ce kowane 70,000 ɗaya mutum ɗaya daidai ike da 70,000, 70,000 so 70,000. Gane su da Allah ba kamar ka ce ɗan ƙara mun, ce to ungo.
Na'am.
Da aka ba 70,000 ne ma sai a ƙara ma 70,000 so 70,000. To da Allah wannan ta goma shi mu ban ke roƙawa, ina da 'ya'ya da mata ba ta suke ba, ya san su wannan sun sha Allah, amma mu ko ya san mu a ruwa muke.
Na'am.
Ko ba haka ba? Sai ce dai ya rabbi Ɗan ƙara kaji. Sai Allah ya ce to al'ummarka bayina ka gaya musu duk wanda ya saɓe ni, annabawan baya in al'umma sun saɓe ni ba sa tunkara ta, ba na ya rufe idansu, ba za su iya cewa da sun saɓa mu ba, sai in turo wuta ta ƙona mutum a gun ko hijabi ya ɗauke shi. Amma al'umma ka na dakatar da wannan saboda kai, ba zan turo wuta ta ci su ba, ba za kuma a ɗauke su ba, amma su zauna gabana su yi wata 12 suna tuba saboda kai zan karɓe su, zan yage hijabin girma na idan al'umma ka su tunkare ni.
Allahu akbar.